Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Ramuwar Gayya wallafar Firdausu Musa Freedom, wanda wasu bayan Allah Hajiya Amina da Hajiya Fatima daga ƙasar Saudiya suka ɗauki nauyin kawa. Tare da Ummu Zainab da wata baiwar Allah da suka sanya gasa a ciki na cewar dukkan wanda ya kasance ya fi kowa yin comment tun daga farkon wannan labari har zuwa ƙarshen sa shine zai samu wannan gwaggwabar kyauta da suka saka. Da fatan Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Mai sauraro, biyo ni mu shiga cikin shirin domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kun san dai na faɗa muku cewar Aminatu ta kai kanta gurin Jafar da zummar cewar za ta duba mahaifiyarsa ne da ta yi hatsari ba ta da lafiya. To, idan Jafar a rufe yake faɗin, "Karki manta ni ne zan aure ki Aminatu, minti 5 zan yi na gama. Don Allah ki bani haɗin kai na yadda dukkaninmu ba za mu wahala ba." Cikin kuka na ce, "Auren ubanka, ni ka sake ni, ka sake ni Jafar, ɗan iska a sararre kawai, wallahi na fasa auren naka." Kokowa muka fara yi har ya raba ni da hijabi na, ya yage min zip ɗin skirt ɗina, ya jefa ni saman wannan katifar da ƙarfin tsiya. Tsinuwa ya kushi cizo da zagi duka babu wanda bai sha ba, amma ko a jikinsa bai kuma sarara min ba har sai da ya cimma muradinsa. Ya raba ni da mutunci na, sannan ya gangara gefe guda ya ci gaba da aiko min da kalaman yaudara, kalaman lallashi haɗi da ban baki. Wai shine mijina, don haka kar na ji komai, babu abin da zai taɓa soyayyar mu. In ma gode wa Allah da ya kasance da ni a yau, hakan ba ƙaramin daraja da kima ya ƙara min ba, ta yadda ba zai iya rabuwa da ni ba. Raɗaɗin da nake ji a jikina bai hana ni miƙewa tsaye ba. Na ɗauki skat ɗina na mayar jikina, na kalle shi da bosassun idanuwa na wanda babu ko ɗigon hawaye a cikinsu domin sun riga da sun bushe. A dasashe na ce, "Yadda ka raba ni da mutunci na, ina roƙon Allah ya raba ka da farin ciki a rayuwarka. Ya raba ka da kwanciyar hankali duniya da lahira. Ya raba ka da alkhairan da ke cikin duniya da lahira. Jafar, Allah ya watsa maka albarka." Ya sakar min murmushi yana kallon ƙirjina da na hana shi ko sau ɗaya ya kai hannunsa, dan da ya kai hannunsa da na danƙara masa cizo, ya limshe ido yana faɗin, "Ni sweetie, zaki so ki auri watsatse? Haba Aminatu, uban 'ya'yanki ne fa ni. Shi ne kike jifana da wannan mugun alkaba'i? Dan Allah ki sassauta min, sanda nake miki ne ya jawo na aikata hakan." Ban ƙara tanka shi ba, na matsa bakin ƙofa da ƙyar na tsaya jin yadda jikina ke min raɗaɗi, yayin da zuciyata ke so ya haɗi da tafarfasa. Dukkan wani so da ƙauna da nake masa lokaci guda na neme shi na rasa, yayin da ya maye gurbi da tsantsar tsana haɗi da ƙiyayyarsa, ta yadda ko sautin muryarsa ba na son ji ballantana na gan shi. Please ki yi wanka tukunna kafin ki tafi, zan taimaka miki gasa jikinki, kin ji matata? Kin ga ranar farkon daren mu mun huta da shan wahala. Na tsinkaye shi yana faɗa daga inda yake zaune. Ban ko matsa daga inda nake ba, ballantana ya sa ran jin amsa. Na fa minti 30 a bakin ƙofar, sannan ya taso ya buɗe min yana faɗin, "Dan Allah ki yi haƙuri Aminatu, sanda nake miki ne ya janyo hakan." Jin kalmar san nake kamar yana narka min guduma a zuciyata. Na fice ba tare da na saurare shi ba, sai a lokacin na samu wasu hawaye masu ɗan karen zafi suka silalo a saman kunci na. Na fice daga estate ɗin yayin da ya biyo bayana yana bani haƙuri, amma ko sau ɗaya ban kula shi ba. Haka na tare mashin na haye abuna kai tsaye gidan yaya na nufa, domin yadda nake tafiya da ƙyar ban isa in nufa gidanmu ba, ba tare da Ummi ta nemi sanin dalilin sauyawar tafiyar tawa ba. Sai dai yadda yaya ta kafe ni da ido bayan na shigo falon ya sanya hankali na ƙara tashi yayin da na tsaye a bakin ƙofar falon haɗi da sun koyar da kai ƙasa. Ta miƙe tsam ta binciki hannuna muka shige ɗaki. Tana wasu ilhami kashedin duk wanda ya shigo ɗakin sai ta yanka masa wuya. Tambayar farko da ta fara yi min shine, "Uban me ya kai ki gidansu Aminatu? Yaushe ne ma ta san naje gidan nasu? Wane ne ya faɗa mata? Kar da ya ce baya na ta bi." A take hawaye suka so magangarawa a saman kunci na. Na kafe ta da ido ba tare da na amsa mata ba. Wani sakaran mari ta kifa min, ta kama kafaɗa ta, ta barar da ni akan gado tare da yaye hijabin jikina, ta ware kafafuna da ƙarfin tsiya, ta haska al'aurata da fitilar wayarta. Tsananin tashin hankalin da ta shiga ba magana. A ɓangaren Jafar kam farin ciki ne falaransa.
Ya ƙarasa shagon Faisal, wanda dama ba shi da gurin zuwa da ya wuce nan ɗin tunda aka kore shi daga makaranta, yayin da ya kira mai lemo ya siya haɗi da fanke saboda yadda yunwa ta fara nukurkusarsa. Sannan ya tsallaka cikin shagon ya miƙe ƙafafu bisa tabarma yana faɗin, "Mutumina, yau fa na buge boss." Faisal ya zaro ido waje yana faɗin, "Haba kai, dan Allah yaushe za mu shana?" Ya kyalkyale da dariya yana faɗin, "Ina faɗa maka na mata kaca-kaca, kana tambayar yaushe? Kai, wallahi ɗan bunsurin nan ya iya haihuwa. Wallahi yarinyar ta haɗu ta ko'ina." Faisal ya ce, "Amma kai shege ne, alaramman ne bunsuru?" Ya kuma kecewa da dariya, "Ya uban wake aje gemu irin shi? Ayin faɗa maka ban ƙara tabbatar da wannan tsohon sakare ba ne sai yau da ‘yarsa ta shigo hannuna. Na gama raina shi, yadda ake faɗin gidan tarbiyya ne, gidan mutunci, ai na ɗauka ya leƙa wa ‘yar tasa CCTV kamera a jikinta. Kar dai ka ce ka aikata abin da kake so?" Faisal ya tambaya yana lashe baki kamar tsohon maye. "Wallahi kuwa, dan ma ba wani daɗewa na yi ba, ‘yar wahalar ta ishe ni da ihu da tsinuwa. Amma nan gaba ina gaya maka wallahi sai na fanshe. Sai na sa ta dinga kawo kanta ɗaki na tana roƙona," ya faɗa yana ci gaba da cin fankensa. Faisal ya dalla masa harara yana faɗin, "Amma ya muka yi da kai dan Allah, ni za ka yaudara? Haba kai ko, ai shi yasa na gaya maka sai wani lokacin, dan ban kore ta ba, hasali ma lallaɓa ta nayi. Wallahi so nake na ƙara haɗuwa da ita ta yadda na san na fanshe sadaki na. Ta yaya bayan ka rushe komai? Ni ne fa yarinyar tana bala'in sona, na san za ta lallaɓa ni har mu yi aure. Kai anya kamar ba za ta aminta ba, ita ɗin banza, yarinya ce ƙarama kuma tana masifar sona." Faisal ya zabura ya dafe ƙugu yana faɗin, "Wayyo Allah, ka ce akwai group discussion?" "Ƙwarai ma kuwa. Bari in take ciki na sai ka aro min takalmi da hula in je ban gajiya haɗi da ban haƙuri. Zaɓi ka darje na waje na, ni wallahi so na yi kaman bidiyo, ko ba komai ya rage min zafi, kuma kai ma da ka dinga amfani da shi gurin janyo ta ta ƙarfin tsiya." Kash, wallahi ban yi wannan tunanin ba. A ɓangaren Aminatu kuwa, tana zaune kamar mutum mutumi tana zub da ƙwalla yayin da yayar tata ta ware mata kafafu tana haska jikinta. A take hawayenta suka zubo saman kafata yayin da ta ɗago muka haɗa ido. Kamar yadda nake hawaye haka yaya Salima ke fitar da su ita ma, tare da aika min wani razanannen kallo. Babu zato babu tsammani sai jin saukar marinta na ya bisa kunci na. Ina ƙoƙarin dafe gurin ta ƙara kifa min wani ɓarin a ɗaya ɓangaren yayin da ta ci gaba da jera min su babu ƙaƙƙautawa. Ban san ya adadin marin da ta yi min ba. Sai da ta gaji dan kanta sanan ta silale a ƙasa ta yi zaman dirshan ta saki kuka tana faɗin, "Kin ci amanar iyayenki Amina, kin ɓata wayenki a banza, me kika nema kika rasa da har zaki je ki ba wani ɗa namiji kanki?" A hankali nake faɗin, "Wallahi ba bashi na yi ba yaya, fyaɗe ya yi min, ta ƙarfi ya raba ni da mutunci na yaya." "Mutunci? Ina mutunci ga 'yar da ta taka kafa zuwa gidan saurayi Amina? Tuni mutunci ya mutu a nan, kin baro mutuncinki a gida tun lokacin da kika yanke shawarar zuwa gare shi." Kalmar fyaɗe kawai nake maimaita mata ina kuka. Amma kamar ƙara tanzara ta nake yi, ta fusgon daga kan gadon na faɗo ƙasa. Yayin da ta kuma kifa min wani marin da ya fi na baya zafi tana faɗin, "Fyaɗen ubanki zuwa yayi har gida ya danne ki ta ƙarfin bala'i, ko ko sace ki yayi ya tafi da ke gidansa? Faɗa min Amina, idan har ɗaukar ke yi ta ƙarfin tsiya, shin ke yarinya ce da ba za ki iya kama gaban shege ba ki murɗe har lahira, ko ko kayan maye ya sanya miki kika sha hankalinki ya gudu?" A'a, ko ɗaya, amma da yake ke jaka ce, soyayya ta rufe miki ido, da ƙafarki kika taka kika kai kanki har gidansa, sannan dan baki da kunya kike faɗa min wai fyaɗe ya miki. Wallahi lazim idan na kuma jin kalmar fyaɗe a bakinki sai na murƙushe kikin mutu, banza sakara sha sha sha. Wannan ba fyaɗe ba ne ki sani, sa kai ne har da ke kika janyo wa kanki hakan. Duk yadda na so fahimtar da ita yadda aka yi na je gidansa, amma fafar ta ƙi yadda, ta kuma ƙi min uzuri ko na minti ɗaya, yayin da ta ɗauki laifin kacokan ta ɗora shi a kaina. Shiru na ina kallonta, ban ɗauka za ta firkice min haka ba, na ɗauka za ta lallaɓa ni ta kwantar mini da hankali a matsayinta na ‘yar uwata mace, na ɗauka za ta fahimci ba da son raina hakan ya faru ba. Mun fi awa 2 zaune babu wanda ya kuma cewa kowa komai a tsakaninmu. Sai dai kukan da kowa ke yi, sannan ta miƙe ta fita, ta je kicin ta ɗaura ruwan zafi yayin da ta tsaya a wurin har ya tafasa, sannan ta kwaso cikin katuwar roban wankan Ilhami ta shigo da ita ban ɗakin bedroom ɗin ta aje. Ko kallon inda nake bata yi ba ta ce, "Ki tashi ki shiga ruwan zafi ki zauna har ya huce." Ban ce da ita komai ba, haka kuma ban motsa daga inda nake ba. Ta daka min tsawa, "Za ki tashi ne ko kuwa sai na ci ubanki?" Na miƙe jikina na kyarma, nan ta fara bani tsoro. Wallahi ban ɗauka yaya Salima ta iya zagi haka ba.
Da na san haka za ta yi min, da gidanmu zan wuce, sai dai na tabbatar bala'in da zan tara a can ya fi na wannan yawa. Na cire kayana, sai dai na kasa shiga cikin ruwan saboda yadda nake jin zuciyata na tikiki, a inda nake hango sauƙin abin da ya zamto shine zan aura, kuma shine ya karɓe budurcin nawa. Da a ce wanne daban, da na shiga uku na lalace. Tsaye na ganta a cikin banɗakin, ta fusgo ni ta jefa ni cikin ruwan zafin, duk da yana da zafi sosai, amma haka ta riƙe kafafuna ta yadda ba zan iya tashi ba, sai da ruwan ya ratsa ni sosai sannan ta sake ni. Ta watsa min harara, idanuwanta jajir, tana faɗin, "Baki fara kuka ba tukunna, har sai lokacin da ya ce ba zai aure ki ba. Don wallahi ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, Jafar ba zai aure ki ba Amina, abin da yake muradin samu ya riga da ya samu." "Wallahi zai aure ni yaya, ko da ya yi mini faɗan sai da ya ce." Ta fice ba tare da ta tsaya ta saurari abin da zan faɗa mata ba. Idan na fahimta daidai, kalmar fyaɗen nan ya fi mata ciwo a cikin kalamaina. Na share hawayena. Ni dai har ga Allah na san fyaɗe ya yi min, ba da son raina na aikata hakan ba. A nan gidanta na kwana, kwanan bakin ciki da takaici, domin share ni ta yi kamar bata san da zamana ba. Lokacin da nake roƙonta kar ta faɗa wasu umma abin da ke faruwa. Shi kam Jafar da ya je gida aka ce masa ina gidan yaya, kai tsaye nan ya nufo, ya yi ko yaro ya kira ni, ina jin yayar ta tambaye shi wane ne, ya je ya dawo ya ce wai Jafar ne. Ta shigo ɗaki ta ɗauki hijab ɗinta ta fita da kanta, ta same shi zaune a bakin sokawai, fuskar nan ta ta'amurtuke take tambayar sa, "Me za ta yi maka?" Ya san koyar da kai ƙasa yana faɗin, "Ina wuni." Ta ki amsa gaisuwar tasa, sai dai wani banzan kallo da take watsa masa. A take ya sha jinin jikinsa, cikin rawar murya ya ce, "Dama zuwa na yi na ganta." Kai tsaye ta ce, "Babu dama, ka ci amanar yadda Jafar, ka ci amanar iyayenmu, sai dai ka sani dukkan abin da kai wa 'yar wani sai an yi wa taka." Ya fahimci ta san komai, don haka ya lankwashe murya yana faɗin, "Wallahi sharrin shaiɗan ne yaya, ban yi niyyar aikata hakan ba, lalura ce ta sanya, don Allah ku yafe min, wallahi na yi babban kuskure, don Allah a taimaka min, ina son Aminatu, sanda nake mata ne ya sanya na kasa haƙura da ita." "Allah wadaran irin wannan son Jafar, Allah ya tsine wa son naka albarka, wallahi da kana son Amina, da ka yi haƙurin sati 6 kacal a ɗaura muku aure, ka ci amanar iyayenmu kuma ka zalunce mu." Ya fashe da kukan munafurci yana roƙon gafara, tare da faɗa mata wai lalura gare shi, likita ne ya ce dole sai ya aikata hakan, idan ba haka ba zai iya rasa rayuwarsa saboda sha'awar da ta dankare masa amara. Haka ya ci gaba da kuka yana faɗa mata halin da zai shiga idan ya rasa Amina. Don Allah ta rufa masa asiri kar maganar ta fita, tunda dai shine zai aure ta. Bata nuna masa ta yadda ba, ballantana ta haƙura a gabansa, amma ta samu sassauci a cikin zuciyarta. Ganin bayan ya man faɗan ya kuma dawowa yana neman afuwa, kuma bai fasa auren nawa ba, don haka ta shigo gida ta bar shi a waje, tare da turo ƙofarta da ƙarfi. Shi kam yana daina jin motsinta ya miƙe ya kakkaɓe jikinsa, ya yi mata gwalo yana faɗin, "Shegiyar yarinya, ban gama amfana da ita bane shi yasa ma kika ga na dawo, kuma wallahi sai na rama wannan cin mutuncin da kika yi min a yau." Ni kuwa lokaci guda na rufe babin soyayyar Jafar, na goge lambobinsa daga wayar ummana. Sannan na danna shi a cikin blacklist ta yadda kiransa na shigowa zai yanke kansa, don kuwa wata irin tsana nake masa mara misaltuwa. Tsanar da ban taɓa yi wa wani mutum ko dabba irin ta ba, wacce har ta tilasta na zuwa ɗakin Bafa da kaina ina kuka tare da roƙonsa akan ya janye maganar aurena da Jafar, na fasa, ba zan aure shi ba. Ya sake ajiyar zuciya yana faɗin, "Kina buƙatar a ƙara lokacin auren ne ko koya kike nufi?" "Kwata-kwata auren ne bana yi Baffa, akan wani dalili ne za mu ce masa mun fasa Aminatu?" Baffa ya tambaye ni tare da kafa min manyan idanuwansa masu matuƙar daraja a fuskata. Cikin kuka na ce, "Ni dai ba na son sa Baffa, ka yi wa girman Allah ka fasa aura min shi, ni ba zan iya auren sa ba." Ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "Shin kina da dalilin fasa auren nasa Aminatu, ko ƙaramin mutum kika mai da ni?" Ba wai ba zan iya buɗe baki na faɗa wa Baffana ya min fyaɗe ba ne. Matsalar shin zai ɗauki hakan a matsayin fyaɗe ko zai aje shi ne a matsayin da yayi Salima ta aje shi. Muddin ya ɗaura laifin a kaina, wallahi lazim na shiga uku na lalace, domin babu wata yadda ko amana da zai ƙara shiga tsakaninmu. Wasu hawaye masu ɗan karen zafi suka sauko a saman kunci na. Lokaci ɗaya yake faɗin, "Idan baki da dalili kya iya tashi ki tafi ki bani wuri, amma ki sani baki isa ki zubda min mutunci na ba. Ba kuma zan sauya magana ta ba, da ma a ce na ji dalilin naki ne da sai na ɗaura shi a mizani, amma na fahimci shaiɗan ne ke son ribatar ki."
Shin zubewar mutunci har na nawa? Na miƙe tsaye, jiri na ɗiba ta, na koma ɗaki na zube a ƙasan leda na shiga rusa kuka babu ƙaƙƙautawa. Umma na zaune bisa abin sallah ta kalle ni cike da damuwa ta ce, "Ba zan tarsasa ki ki faɗa min abin da ke damun ki ba, amma ina baki shawara da ki roƙi Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, Aminatu. Wani sa'in mukan ƙi mutum ya zamto shine alkhairin mu. Wani sa'in mukan so abin da kuma ba shi da alkhairi a tare da mu. Jafar ba alkhairi bane Umma, wallahi ba alkhairi bane shi, mugu ne, maci amana kuma mayaudari. Ba na son sa Umma. Ba na ƙaunarsa har cikin raina, ki taimaka ki fahimtar da baffa." Na ƙarashe maganar cikin wani irin gunjin kuka. Da kin faɗi dalilin rashin son sa da wallahi azimu babu mai yi miki auren dole Aminatu, amma ke ce kika kawo wannan mutumin, an kuma amsa musu an ba su har an sanya rana, sai yanzu ne zaki tsiro da wani abin? Ki ji tsoron Allah Aminatu, kar ki zubar da kima da mutuncin mahaifinki wajen son zuciya. Ta miƙe tsam ta bar min ɗakin. Shin wai so kike yi in kurma ihu in faɗa musu ɗan iska ne? Jana yayi gidansu ya lalata min rayuwa ta ƙarfin tsiya. Zuciyata ta buga da ƙarfi lokacin da kalaman yaya Salima suka bijiro min. Wannan ba fyaɗe ba ne Aminatu, son zuciya ne irin naki, domin ke ce kika kai kanki gidan su Jafar. Ba ta ƙarfin tsiya ya ɗauke ki ba. Na fashe da kuka, amma ai ce min yayi mahaifiyarsa ba ta da lafiya, ya tarsasa mini zuwa duba ta, sai dai da ƙafata na je ba ɗauka ta yayi ba, amma duk da haka wallahi ba na ganin laifina, ƙaddara ta ce kuma ban isa na wuce ta ba. Sati 2 gam na yi ban kula shi ba, ko ya canja namba ya kira waya ba na ɗauka. Haka kullum zai zo ƙofar gidanmu ya ƙaraci tsayuwarsa har ya tafi bana fita. Ban sanya haka yi ba, ranar wata Lahadi da maraice sai ga bafana ya shigo ɗakin ransa ɓace. Ina zaune ina tilawar Ƙur'ani, cikin fushi ya ce, "Idan kin ga dama ki tashi ki fita waje, Jafar na neman ki, kuma muddin na zagayo na same ki baki je ba, wallahi ranki sai yayi mummunan ɓaci. Kar ki mai da ni mutumin banza mana, yaro sai zariya yake kina wulaƙanta shi. Shekaran jiya ya tura iyayensa a baki haƙuri amma a banza. To ki sani ko Allah dai muna masa laifi ya yafe mana, ballantana ke gayyar wofi, kuma kin san ba son gaskiya kike masa ba, waye ce ki turo shi gare mu? Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba." Ya karaci faɗansa ya fita daga ɗakin. Na miƙe tsam na je Ƙur'anin da ke hannuna, ina ƙiyasta yadda zan je in ci ubansa yayin da zuciyata take tafarfasa. Ko takalma ban tsaya sanyawa ba, na nufi zauren ina huce kamar wacce ta yi damba da maza. Cikin ɗaga murya na soma faɗin, "Sannu maye mayaudari ɗan iska, wallahi idan ka ƙara zuwa gurina sai na sanya yaran unguwa sun maka duka." Ban ƙara she ba ya ɗago idanunsa ya saka su cikin nawa, cikin wata irin siga ya kira sunana. Muna haɗa idanu na ji komai ya kwance min yayin da na nemi tijarar da nake masa na rasa. Haka tsanar da nake masa ma na rasa ta. Sai ma wata irin ƙaunarsa ta musamman da ta ɗarsa a zuciyata. Ashe munafikin har yayi watsewar da zai je gurin boka dan ya mallake ni. Ina jin ki Aminatu, ki ce min mutunci, muddin ranki zai yi sanyi, ya faɗa a wahale. Ganin na tsaya ina kallon sa na kasa ci gaba da maganar, ya sanya shi ƙara langwabe fuska ya ci gaba da faɗin, "Ki zage ni Aminatu, ki zage ni yadda kike so." Na san koyar da kai ƙasa, ya saki murmushin mugunta yana faɗin, "Haba Aminatu ta, ya kike so in yi da raina? Kin ki bani damar neman gafararki, wallahi wannan hukuncin haka yayi min tsauri da yawa. Dan girman Allah ki yi haƙuri ki yafe wa Jafar ɗinki, ba zan iya jure fushinki ba. Ki dube ni Aminatu, sati 2 amma duk na lalace, ba na iya bacci, ballantana cin abinci. Yanzu haka daga asibiti aka sallamo ni, dan Allah ki yafe min." Ai ban san lokacin da na turo baki ina faɗin, "To ka yi min alƙawarin ba za ka sake ba." Ya langwabe kai ya ce, "I promise you ba zan sake aikata hakan ba har sai an ɗaura mana aure, don Allah sweetie." Naki cewa komai sai ma ƙara turo baki da nai ina kallon gefe guda. Har ga Allah mamakin kaina nake domin fitowa na yi da niyyar ci masa mutunci, amma sai na ji samsam ba zan iya ba. Ban yi aune ba sai ganin sa na bisa gwiwoyinsa yana riƙe da kunnuwansa, ya jefa min wani lallausan murmushi da ke ƙara karya min da zuciya. Cikin wata irin siga ya ce, "Please sweetie." Na zaro ido waje ina kallon cikin gida, da sauri na ce, "Ni dai dan Allah ka tashi, kar ma bafa ya zo ya ganka a haka ya ce ni na sanya ka." Baki isa ba ne? Kin isa Aminatu, ya kanne ido guda. Ni dai bana so Jafar. To ki ce kin yafe min tukunna sai na tashi. Na turo baki ina faɗin, "Na yafe maka, amma kar ka sake aikata hakan."
Ya miƙe tsaye yana dariya, haɗi da ɗaga hannunsa sama cikin annashuwa ya ce, "Na gode da kika bani wata damar, kin ji sweetie na?" Ban ce masa komai ba, ya leƙo fuskata yana faɗin, "Allah ya so ni, da yanzu na yi asarar wannan zan kaɗaɗiyar yarinya." Ya sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. Na juyar da kai gefe guda ina murmushi, "Na gode baby na, na yi missing ɗinki sosai," ya kuma faɗa cikin tsantsar farin ciki. Na zumbura baki ban ce masa komai ba. Ya ce, "Kin yi missing ɗina?" Ya faɗa cikin wata yaudararriyar murya. Kai tsaye na ce, "A'a." Ya zaro ido waje haɗi da hangame baki yana faɗin, "A'a fa kika ce." Na gyaɗa kai, ya jijjiga kai yana faɗin, "Kai tsaye baby." A shagwaba na ce, "Ni na riga da na mamanta da kai kwata-kwata." Sweetie, ban yadda ba, na san dai kina fushi da ni, amma san da muke wa junanmu na gaskiya ne, ba zai bari har ki manta da ni ba Minari. Maybe kuma haka ne, sanda nake masan ne ya sanya na kasa ci masa mutunci. Kwarai kuwa, ya faɗa yana leƙen fuskata. Na zumbura baki ina ɓoye fuskata da gefen hijabi. A sanye ya ce, "Sweetie darling, ina fatan baki faɗa wa Umma abin da ya faru ba ko?" Na dalla masa harara. Inda na faɗa, ai da baka ƙara shigowa zauren gidanmu ba. Au haka ne? To na gode. Amma me yasa kika faɗa wa yaya? Ban ji daɗin abin da ta yi min ba. Na ɗago kai na kalle shi sosai a hankali na tambaya, "Me ta yi maka?" Ya ce ta ci mutunci na. A tunaninsa zan ce bata kyauta ba, amma sai ji yayi na ce, "Kai ma ai ka cinawa mutuncin. Kamar baki yafe min ba ko sweetie?" Na ce na yafe maka. To mu bar maganar, me kika shirya wa bikinmu? Na ce masa babu komai. Ai na sani, to ni na shirya. Ranar Alhamis zan ɗauko Kabiru Gombe ya yi mana wa'azi. Ranar Asabar kuma bayan an kai min amaryata sai mu ɗan shana ko sweetie? Na ce kamar yaya? Ya ce zan ɗauko a Dogon Ja ya gwangwaje min amaryata da waƙa. Na ce masa bana so. Ya ce don me? A yi wa'azi sannan kuma a yi fati, ni dai bana so. Ya ce to shikenan an fasa, yadda kika ce haka za a yi sweetie na. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto maka wannan labari mai taken Ramuwar Gayya, wanda Firdausu Musa Freedom ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet.